Labarin yadda tsohon shugaban mulkin sojan Najeriya, General Ibrahim Badamasi Babangida, ya kashe babban amininsa Mamman Batsa na daga cikin tarihi masu sosa zuciya a Najeriya. Babangida da Mamman Batsa sun wuce matakin abokan juna, sun kai matakin aminai ga juna. 'Yan jiha ɗaya ne, sun yi makaranta ɗaya. Kai, shaƙuwarsu ta kai ga har matansu da farko ba sa iya bambance cewa wai abokai ne ko kuma dama can 'yan uwan juna ne. Amma duk da haka Babangida ya rufe idanu ya kashe Mamman Batsa saboda an zarge shi da kitsa yi wa Babangidan juyin mulki. Tab, lallai kam, daga babban amini zuwa babban maƙiyi. To yaushe wannan abin ne ya faru ne kam? Ya aka yi ma abin ya faru? Da gaske ya kitsa masa juyin mulkin ne? Ta yaya aka same shi da laifi? Su waye suka zartar da wannan hukunci? Duk waɗannan amsoshin waɗannan tambayoyi da ma wasu da dama za mu amsa su a cikin wannan shiri. Ku dai kawai ku bi mu a cikin wannan shiri har ƙarshe. Mu shiga cikin shirin. Babangida da Mamman Batsa abokan juna ne, sun taso a tare, suna kuma yin abubuwa da yawa wanda yake a tare kuma wanda yake kamanceceniya da juna. An haifi Mamman Batsa a watan Disamban 1940 daidai. Shi kuwa Babangida an haife shi a watan Agustan 1941. Dukkaninsu bayan sun yi wayo sun fara karatun primary school kusan a lokaci guda. Bayan kammala karatunsu na firamare, dukkaninsu sun shiga makarantar na ta Government College Bida, wanda take jihar Neja a yanzu haka. Babangida da Mamman Batsa dukkaninsu suna aji ɗaya ne. Wannan a shekara ta 1957 kenan zuwa 1962, shekaru 5 kenan a tsakani. Kasancewarsu a wannan makaranta kuma aji guda, a nan ne abokantakansu ta fara ƙulluwa. Da Babangida da Mamman Batsa dukkaninsu dai 'yan asalin jihar ne ta Naija. Bayan dukkansu sun kammala wannan karatu a matakin sakandare, dukkansu sai suka nuna sha'awan shiga aikin soji. To a wancan lokaci babu wata makaranta mai suna Nigerian Defence Academy NDA wanda muke da ita a yanzu. A lokacin makarantar da ake da ita a matsayin NDA ta yanzu ita ce Nigerian Military Training College da ake cewa NMTC Kaduna. Mamman Batsa ya cika takardar neman gurbi a wannan makaranta. Shi ma Babangida ya yi hakan. Dukkaninsu suka yi sa'a aka ɗauke su a wannan makaranta ta NMTC Kaduna. Dukkaninsu kuma sun fara karatu ne a rana guda, wato a ranar 10 ga watan Disamban 1962. A taƙaice dai Babangida da Mamman Batsa sun shiga aikin soja rana guda. Kuma ko a wannan makaranta ta koyar da aikin soji sun riƙa abubuwa tare. Nan ne ma abokantakansu ta ƙara kusanci sosai da juna. A lokacinsu wannan makaranta ta Nigerian Military Training College ba ta da hurumin horarwa tare da kuma yaye ɗalibai a matsayin cikakkun sojoji. Dole bayan ka kammala wannan makaranta ta Najeriya sai dai a tura ka wasu makarantun horar da aikin sojoji na sauran ƙasashen duniya wanda ta Najeriya take a ƙarƙashin su. Bata zama makaranta cikakkiya wanda za ta iya yaye ɗalibai a matsayin cikakkun sojoji ba sai a 1964. A lokacin ne ma aka sauya mata suna daga Nigerian Military Training College zuwa Nigerian Defence Academy NDA. Saboda haka kafin wannan lokaci za ka fara karɓar horo ne a matsayin soja a Najeriya, sai a tura ka sauran cibiyoyin horar da sojoji da ke a wasu ƙasashe na duniya. Bayan kammalawa da cibiyar horar da sojoji ta Najeriya, sai aka tura Mamman Batsa zuwa ƙasar India a makarantar nan ta Indian Military Academy domin ci gaba da samun horo tare da kuma kammalawa da zama cikakken soja. To kun san wani arashi da ya sake faruwa? Shi ma Janar Ibrahim Badamasi Babangida aka tura shi wannan makaranta ta India domin ci gaba da samun horo. Kenan Babangida da Mamman Batsa sun yi sakandare tare, sun yi makarantar horar da aikin soja a Najeriya tare, sa'annan kuma an sake nausawa da su ƙasar India a tare a lokaci guda a rana guda. A nan ma fa sai abokantakansu ta ƙara shaƙuwa sosai.
Sun kasance a tare a wannan makaranta, inda suke zuwa ajin ɗaukar lacca a tare, sannan suka riƙa faɗi tashi a wannan makaranta duk a tare. Haka suka yi karatu tare har suka kammala tare, suka kuma kammala wannan makaranta tare, kuma aka yaye su a matsayin cikakkun sojoji a watan Septemban 1963. Dukkaninsu kuma sun fita ne da muƙamin nan na Second Lieutenant. Daga nan suka dawo Najeriya dukkansu, aka riƙa tura su wuraren aiki daban-daban a faɗin Najeriya. Duk da ba a guri ɗaya suka riƙa aiki ba a Najeriya, amma sun riƙa ji daga juna. Har ta kai ga a lokuta da dama ma, Babangida yakan je gidan Mamman Batsa ya yi hutunsa na shekara. Shi ma Mamman Batsa yakan je gidan Babangida a wasu lokuta ya cinye lokacinsa na hutun shekara, wato annual leave. Haka abokantakansu ta ci gaba da shaƙuwa, har ta wasu mutane har makusantansu suna ɗauka cewa ai dama can 'yan uwan juna ne, ba zalla abokantaka ba ne kawai. Lokacin da suka tasamma za su yi aure, kowannensu ya taka rawar gani a yayin bikin juna. Mamman Batsa ya auri wata mata ce 'yar ƙabilar Efik daga jihar Cross River, wanda daga baya ta musulunta, sunanta ya koma Sufiya. Ko a lokacin da aka sha bikin Mamman Batsa da Sufiya, wanda ya kasance babban aboki a wannan hidima shi ne Babangida. Shi ma Babangida a lokacin da ya auri matarsa Maryam, Mamman Batsa ya kasance shi ne babban aboki kuma shi ne ƙirjin biki a wannan aure. Haka dai rayuwarsu ta ci gaba da gudana tamkar wasu 'yan biyun da Bature ke kira identical twins. Haka suka ci gaba da tafiyar da rayuwarsu ko lokacin da yaransu suka fara tasowa. Lokuta da dama Babangida yakan tura yaransa zuwa gidan Mamman Batsa a lokacin hutun makaranta. Haka shi ma Mamman Batsa yakan tura yaransa zuwa gidan Babangida domin yin hutu na makaranta. A aikin gidan soji da ma wasu ma'aikatu na gwamnati, sau da yawa akan horar da sojoji ta hanyar bubbuɗe taron ƙara wa juna sani irin su workshops, seminars da sauran course-course daban na horarwa. Irin waɗannan course-course kuwa akan yi su a Najeriya da ma wajen Najeriya. A duk lokacin da Babangida ya samu zai halarci irin wannan course a ƙasar waje, yakan tattaro iyalansa su je gidan Mamman Batsa kafin ya dawo. Haka shi ma Mamman Batsa idan ya samu damar fita irin wannan course a ƙasashen waje, yakan tattara iyalansa su je gidan Mamman Batsa su ɗan ɗauko lokaci kafin ya dawo. Wannan shi ne irin ƙarfin aminantaka da ke tsakanin Ibrahim Badamasi Babangida tare da kuma Mamman Batsa na tsawon shekaru. Allah sarki, ba a tara sani ga Allah. Ashe wannan babban amini na Babangida zai zo ya zamana babban maƙiyi na Babangida. Ƙiyayyar ma ba ta tsaya a fatar baka ba, ko kuma na zuci na zuci ba. Ta kai ga har sai da aka sa sojoji suka harbe Mamman Batsa ƙiri-ƙiri saboda an zarge shi da kitsawa Babangida juyin mulki. Yadda abin ya faru shine bayan shugaba Ibrahim Badamasi Babangida ya zama shugaban ƙasa ta hanyar hamɓarar da shugaba mai ci Muhammadu Buhari a ranar 23 ga watan Disamban 1985, bayan dare ya riga ya tsala, ko ina ya yi shiru. Mamman Batsa yana gidansa yana karatu a gidansa da ke Rumin Street, Ikoyi, jihar Lagos. A lokacin Lagos ita ce babban birnin tarayyar Najeriya. Mamman dai marubucin littattafai ne na labarai da ake cewa novels a Turanci. Yayin da yake ci gaba da karatu a daidai wannan lokaci, matarsa kuwa tana kallon talabijin. Yara kuwa sun riga sun yi bacci. Kwatsam sai ga kira daga rundunar soja cewa ana buƙatar ganin Mamman ba tare da ɓata lokaci ba. Nan take Mamman ya tashi ya je ya samu matansa ya sanar da ita game da wannan kira ta gaggawa. A lokacin matansa ta ce a'a, ba zai yiwu ya fita a wannan dare ba. Ya kira abokinsa mana, shugaban ƙasa Ibrahim Badamasi Babangida, da a ɗage wannan meeting ɗin da za su yi har zuwa gobe da safe. To amma ina, ka san harka ta gidan soji, obey before complain. Dole ya tafi. Tuni dai Mamman ya je shirya domin amsa wannan kira.
To dama bai sani ba ana kiransa, ashe tuni an riga an turo wasu rundunar sojoji a motoci inda suka nufo gidansa. Kafin Mamman su yi wata-wata, tuni dai wannan sojoji ƙarƙashin Lieutenant Colonel UK Bello, wanda shine ADC na Babangida, sun iso gidansa. Muƙamin UK Bello bai kai na Mamman Batsa girma ba, to amma kuma dole ya cika umarnin shugaban ƙasa. A wannan lokaci Mamman Batsa yana muƙamin Major General. Tuni dai waɗannan dakarun sojoji suka mamaye gidan Mamman Batsa, sannan suka shigo gidan, sannan suka ba shi umarnin cewa ya biyo su. Sufiya matarsa ta dage cewa in dai haka ne, to sai dai ta tuƙa shi a motarta su tafi tare da sojojin a motarta mai ƙirar Peugeot 404. Kafin su tafi, Mamman Batsa ya roƙe su da yana buƙatar a tada 'ya'yansa domin ya sumbace su kafin ya tafi. Hakan kuwa aka yi, matarsa ta tado da 'ya'yansa ya sumbace su. Ashe wannan sumbata ita ce na ƙarshe da zai musu. Shikenan suka ɗau hanya yana cikin motar matansa tare da rakiyar motocin sojoji. Da misalin ƙarfe 2 na dare motocin suka isa titin nan na Cameroon Road da ke Ikoyi a Lagos. A nan ne fa aka ba da umarni wa Mamman Batsa kan ya fito daga mota ya sumbaci matarsa, ita kuwa ta koma gida. Mamman Batsa ya ce mata ta je ta kula musu da yara. Matarsa Sufiya ta dawo gida, bata san asalin me ke faruwa ba. Da gari ya waye, labari ya fara bazuwa. Matarsa ta fahimci cewa mijinta ana zarginsa ne da kitsawa Ibrahim Babangida juyin mulki. A lokacin Babangida ya hau mulki kenan, domin watanninsa 4 ne kacal da hawa mulki. Tuni kafafen yaɗa labarai a Najeriya sun riga sun ɗau wannan labari, sannan suka ba da rahoton cewa tuni an riga an kama Mamman Batsa da kuma sauran waɗanda ake zargi da kitsa wannan juyin mulki. Kuma a lokacin da ake watsa wannan labarai, labaran ke cewa an fara bincikar su. Kada ku manta fa, shi ma Babangida ya zama shugaban ƙasa ne ta hanyar juyin mulki a ranar 27 ga watan Agustan 1985. Kenan wannan batu ya taso ne watanni 4 rak bayan ya zama shugaban ƙasa. Mutane da dama a wancan lokaci ba su gamsu da wannan zargi ba, musamman ganin irin alaƙa ta kud da kud da ke tsakanin Babangida da kuma Mamman Batsa. Suna ganin Mamman Batsa zai yi matuƙar wahalan gaske ya iya aikata wa Babangida wannan abu a matsayinsa na babban amininsa. A ɓangaren Babangida kuwa ya dage da cewa akwai isasshun hujjoji da ke nuna cewa lallai Mamman Batsa sun kitsa kifar masa da gwamnati. Sufiya matar Mamman Batsa ita ma ta dage da cewa mijinta fa baya kitsa ma abokinsa wani juyin mulki. A lokacin da ake ci gaba da wannan jayayya a faɗin Najeriya gaba ɗaya, da masu ganin cewa akwai yiwuwar haka, da masu ganin cewa babu yiwuwar haka, tuni rundunar soji ta ƙaddamar da kwamiti wanda za ta gudanar da bincike tare da kuma yanke hukunci idan aka same su da laifi. A lokacin ministan tsaron Najeriya shine Major General Domkat Bali, kuma shine yake da alhakin zaƙulo sojoji wanda za a ƙaddamar da su a matsayin kwamiti wanda za su yi bincike tare da kuma zartar da hukunci idan aka samu su da laifi. Hakan kuwa tuni dai aka ƙaddamar da wannan special tribunal wanda za ta gudanar da wannan bincike wa Mamman Batsa da sauran waɗanda ake zargi. Wanda aka naɗa shi a matsayin chairman na wannan tribunal shine Major General Charles Ndemo. Sauran members na wannan tribunal kuwa sun haɗa da Brigadier Yerima Kure, Commodore Murtala Nyako. Wannan shine dai Murtala Nyako wanda ya zama gwamnan jihar Adamawa a ƙarƙashin mulkin farar hula bayan ya ritaya. Saura sun haɗa da Colonel Rufus Kupolati, Group Captain Anthony Ikazobo, Lieutenant Colonel D. Muhammad, Alhaji Mamman Nasarawa, wanda kwamishinan 'yan sanda ne a wancan lokaci. Sojojin da aka kama su waɗanda ake shirin gudanar musu da wannan shari'a tare da Mamman Batsa kuwa sun haɗa da Lieutenant Colonel Musa Bition, Lieutenant Colonel Christian Uche, Lieutenant Colonel Michael Iyoshi, Lieutenant Colonel M. Ifion, Major D.I. Bamidele, Major D.E. West, Major J.O. Onyeke, Major Tobias Akwashaki, Captain G.I.L. Sese, Lieutenant K.G. Dappa, Commander A. Agweji, Wing Commander B.E.N. Ekele, Wing Commander Adamu C. Sakaba, Squadron Leader Martins Oluforosho Luther, Squadron Leader G. Ode da kuma Squadron Leader A. Hara. Mamman Batsa ya dage da cewa shi fa baya da wani laifi, kuma bai kitsa ko kuma ya shirya aiki da wasu mutane domin ya kifar da gwamnatin abokinsa ba. Haka aka ci gaba da gudanar da wannan shari'a babu ƙaƙƙautawa. Wannan shari'a an yi shi ne a Brigade of Guard da ke a Lagos. Ana ci gaba da shari'a, ana kuma riƙe da Mamman Batsa da sauran waɗanda ake zargi a gidan yarin nan na Kirikiri. A lokacin da yake Kirikirin ne ma ya tura wa matarsa da wani saƙo a rubuce, inda yake ce mata, "Ki daina roƙon abokina akan wannan batu haka. Kawai ki ci gaba da kula da yaranmu. Na san ba abu ne mai sauƙi ba, amma Allah zai taimake ki." A ƙarshen wannan shari'a aka ce an samu Mamman Batsa da sauran waɗannan mutane da laifin kitsa juyin mulki, aka kuma zartar musu da hukuncin cewa za a harbe su gaba ɗayansu, kamar yadda wannan jarida ta The Guardian a lokacin ta ɗauko. Bayan yanke musu wannan hukunci, aka ɗauki hukuncin aka damƙa wa shugaban ƙasa Ibrahim Badamasi Babangida. Sannan Babangida ya sanya hannu akan wannan hukunci. Aka ci gaba da shirye-shiryen yadda za a zartar da wannan hukunci. Wannan hukunci ya kaɗa hantan 'yan Najeriya matuƙa a wancan lokaci. Hakan ma ya sa mutane daban-daban suka ta roƙon Babangida kan ya sassauta akan wannan hukunci. Amma ina, Babangida ya toshe kunnensa. Kamar yadda na faɗa muku a baya, dama Mamman Batsa ba iya soja ne kaɗai ba, marubuci ne, domin yakan rubuta littattafai labarai na novels. Kuma ƙusa ne a cikin wannan ƙungiya ta marubuta, domin ya ba wa ƙungiyar da gudumawa da dama. Daga cikin gudumawar da ya bata ma shi ne ba ta fili akan ta gina headquarter ɗinsa a Abuja a yanzu haka. Wannan dalili ya sa ma manya a wannan harka ta rubuce-rubucen novels a Najeriya da suka haɗa da Chinua Achebe, John Pepe da kuma Wole Soyinka suka ɗauki wani ƙwaƙƙwaran mataki. Matakin kuwa shine suka haɗa kansu suka tashi takanas suka je suka samu Babangida a Dodan Barrack, inda suka roƙe shi da ya yi afuwa wa wannan aboki nasa kan wannan zargi da ake masa, ko kuma a sassauta masa hukunci daga kisa zuwa wani abu na daban. Babangidan ya karɓe su hannu bibbiyu cikin fara'a kan wannan buƙata tasu. Amma ina, bayan mintuna kaɗan bayan barinsu daga Dodan Barrack, sai ga sanarwa ta baza kafafen yaɗa labarai cewa an riga an harbe Mamman Batsa da sauran waɗannan mutane da aka same su da laifin yunƙurin juyin mulki. An harbe su ne kuwa a ranar 5 ga watan Maris ɗin 1986. Wannan hukunci ya girgiza barikokin sojojin Najeriya yadda aka yi jungun-jungun ana jimamin wannan al'amari. Haka su ma sauran al'umma fararen hula al'amarin ya kaɗa hantar su fidi. Bayan an zartar masa da hukunci, matarsa Sufiya ta koma gidansa da ke Kaduna tare da yaranta guda huɗu da suka haɗa da Haruna, Fatima, Jibrin da kuma Aisha. Safiya, wanda bata taɓa yarda da cewa mijinta ya kitsa wa Babangida juyin mulki ba, ta riƙa ƙorafi a lokuta daban-daban cewa hatta gawan mijin nata ma ba a ba su shi ba don yi masa jana'iza. Ko a lokacin mulkin Obasanjo na farar hula wanda ya yi daga 1999 zuwa shekara ta 2007, Safiya ta rubuta wasiƙa zuwa ga shugaban ƙasa Obasanjo kan tana roƙon a sake tado da wannan magana domin a yi ƙwaƙƙwaran bincike a bi mata kadin jinin mijinta. Sa'annan kuma ta buƙaci da a gurfanar da Ibrahim Badamasi Babangida. Amma dai har Obasanjo ya sauka mulki ba a yi ɗaya daga ciki ba. A wata hira da jaridar TheNewsNigeria.com ta yi da Safiya, wanda aka wallafa a watan Afrilun shekara ta 2014, Safiya ta ƙara ba da labarin kusancin da ke tsakanin Babangida da kuma mijinta Inda take cewa akwai alaƙa ta kud da kud tsakanin iyalan Babangida da kuma na Mamman Batsa. A lokacin da muka yi aure, ni na ɗauka cewa Babangida da mijina 'yan uwan juna ne. Dukansu biyun sukan sa girman kaya iri ɗaya ne, sa'annan takalman da suke sawa ma namba ɗaya ne. Babangida yakan cire kayansa idan sun yi baƙi a gidana, ya ɗauki tufafin mijina ya sa ya tafi damuwarsa. Duk lokacin da Babangida zai tafi wani course a ƙasar waje, yakan tattaro iyalansa da matansa ƙarƙashin kulawar mijina. Lokacin auren Babangida, mijina ya taka rawar gaske. Haka a lokacin aurena, Babangida shine babban abokin mijina. Wannan shine dangantaka ta kud da kud da ke tsakaninsu. Mutane da dama dai na ganin cewa bai dace a ce Babangida ya zartar da wannan hukunci ba, lura da ke alaƙar da ke tsakaninsu tare da Mamman Batsa. Sun kuma zargin cewa duka wannan shari'an kusan an yi ta ne a dukunkune ba tare da ba da dama wasu Mamman Batsa su gabatar da wani hujjoji ko domin wanke kansu ba. Ta ɓangaren Babangida kuwa, har a yanzun nan da muke magana, duk sanda za a yi hira da shi akan wannan batu, yana ƙara tabbatarwa da cewa akwai isassun hujjoji na cewa an yi yunƙurin yi masa juyin mulki. Wannan al'amari ya faru a shekaru 38 kenan da suka gabata, amma har yanzu iyalan Mamman Batsa ba su huce ko sun yafe wannan abin da aka musu ba. Domin ko a shekara ta 2021 nan da ta gabata, a lokacin da Buhari yake mulki, sun buƙaci shugaba Buhari da ya yafe wa Mamman Batsa wannan laifi da ake zarginsa da aikatawa. Lallai kam, wannan shine ƙarshen shirin namu na wannan lokaci. Ga mai son buƙatar ƙarin bayani a game da duk abubuwan da muka faɗa da ma da yawa wanda mu faɗa ba, zai iya zuwa Google kawai searching Mamman Batsa ko kuma Mamman Batsa Babangida Controversy ko wani abu makamancin haka, zai samu ƙarin bayani fiye da wanda ma muka yi. Idan kun ji daɗin shirin, kar ku manta ku biyo mu da likes, comments da kuma yin subscribing a YouTube da kuma follow a Facebook. Mun gode, mu tara a shiri na gaba.